A ci gaba da zaman tare. Ko? Sai ce kuma ku tuna ita wannan CEDEAO daman ma'anarta an ce community ce. Haka ya faɗa da bakin shi. Ma'ana al'umma ce ake so a taimaka. Yanzu idan waɗannan mutane suka ce sun fita daga CEDEAO, ba su tuna al'umma dubbai na Mali da suke Cote d'Ivoire, haka ya ce. Al'umma dubbai na Burkina da suke Cote d'Ivoire. Yanzu idan sun ce sun yi huta daga ECOWAS, idan waɗannan 'yan Cote d'Ivoire suka koro mutanensu, 'yan Cote d'Ivoire suka koro mutanen Burkina, bai ambaci ba Nijar, amma dai ai haka sa su tun da tare suke ko? Mu ma mutanenmu dubbai a Najeriya, ai shine dai mahalli shahidu haila ko? Kenan idan muka huta daga CEDEAO, aka koro mutanenmu na Cote d'Ivoire, aka koro mutanenmu na Burkina, na mutanen Burkina na Cote d'Ivoire, aka koro mutanen Mali na Cote d'Ivoire, aka koro mutanen Mali na Niger, aka koro na Najeriya, aka koro mutanen Niger na Najeriya ko? Yace ai kaga abin bai yi ba daɗi. Mu bai mu ba, su bai musu ba. Sannan kuma in za mu yi kasuwanci, kowa sai ya yi kasuwanci da tsada. Ya faɗi gaskiya ko bai faɗa ba? Eh? To, alhaƙu ce turidu bihal batil. Gaskiya ce wadda da aka faɗa amma ƙarya ake nihi da ita. Bari in tuna mishi in shi yaro ne, ya je tambayi uban shi. An kafa CEDEAO ne a 1975. Da Kunce da General Gowon su suka kafa ta, da su General Musa Traore na Mali da waye da wasu suka kafa ta. Sojoji da suka yi juyin mulki su suka kafa ta, ba 'yan demokuraɗiyya suka kafa ta. Kenan 1975 aka kafa CEDEAO. To da 74 akwai CEDEAO? Da uku. Da 70. To bari in tuna maka da 1967 akwai CEDEAO? Akwai CEDEAO? Babu? To bari mu koma ma 1962 akwai CEDEAO? Masu arzikin Kano irin su Alasan Ɗantata sun yi arzikinsu ne da kasuwancin gyaɗa da aka yi a Nijar nan Magariya Adare. Wannan Nijar Magariya Adare, Mata Mai, Tsatsunburum, Kwaya, su ne suka tara arzikin Kano, 'yan Kano suka zama manyan mutane, kuma arzikin Kano, dalar gyaɗar Kano, ita ce aka yi amfani da ita wajen tono ma Najeriya man fetur, ta zama cikin masu arzikin man fetur na duniya. Akwai haɗin kan Nijar, CEDEAO ta haɗa wannan kasuwancin haɗanta ta yi kuɗi ko kuma a'a babu ita. Ashe muna tare tun kafin CEDEAO. Yanzu ka mana barazana cewa in ba CEDEAO mun rabu. In kana so mu rabu, duk kawai ka ce kana so mu rabu. Amma ba muna ba CEDEAO ba ta gama mu da kai. Da ku. In kai yaro ne, ka je ka tambaye manya. Ai Yakubu Gowon da ran shi. Sanda Faransa da kuke ɗaure ma gindi, wanda ita take ziga ku, ita ta ce ku rihe mun ma'iyakai, ita ce ku yanke mana wuta, ita ce ku kawo mana hari. Mu a 1967 ta zo wurinmu ta ce mu ba Ibo 'yan Biyafara wuri, mu taimaka mu sojojinsu a sabke masa kaya su kai ma Najeriya hari da ne. Yadda ta neme ku da kuɗi ku kama mata ta murƙushe Nijar, ta nemi 'yan Nijar da kuɗi su kama mata murƙushe Najeriya. Mu da yake ɗiya ne mun san haƙƙin zumunci, mu musulmi ne al'ummar manzon Allah. Ku ne musuluncin ku yake da alamun tuhuma, sai an tambaya ina musuluncin yake. Mu ai a lokacin ba CEDEAO muka kiya. Tambayi Yakubu Gowon in ko ka tambayi mahaifinka, ai shi lokacin yana da rai. Yana raye, ba yaro ba ne in kai ba aihe ka ba. A lokacin da gwamnan jihar Arewa, Janar Hassan Usman Katsina ne gwamnan jihar Arewa. Sakataren gwamnatin jihar Arewa wanda headquarter take Kaduna, Aliyu Akili ne, Ali Aqilu. Su aka ɗauko da Ali Aqilu da mai martaba sarkin Daura Alhaji Muhammadu Bashar.
Su aka tura Niamey suka samu Jori, suka ce mun zo ku taimaka mana, ga yaƙi ya same mu, kuma Inyamurai sun shirya, Kamar ta dafa musu, Benin ta dafa musu, Cote d'Ivoire ta dafa musu, Gabon ta dafa musu, nan ma ake sarke makamai a biyo ta jirgin ruwa da su a shigo ta yankin Neja Delta a meka musu. Faransa take sarke makamai a Gabon, Umar Bongo ke karɓa ya turo musu. Su kuma a Cote d'Ivoire a Abidjan ake training ɗin sojojinsu, ake koya musu makamai a dawo da su. Ku taimaka mana, an gewaye mu, ƙasa huɗu da muke iyaka da ita, ku kaɗai ne muka ga wurin ku, duk ukun nan Benin, Kamaru, Chad duk sun meƙa ma Faransa kai. Ƙofa ɗaya ta rage mu ta Nijar. Jirgin sama daga Enugu in ya ɗauko bama ba mai, babu jirgin sama ko ƙwaya ɗaya a arewacin Najeriya na yaƙi. Babu bindiga kakkaɓo jirgin sama ko ƙwaya ɗaya a arewacin Najeriya, kuma an sa musu takunkumin makamai. Faransa ta ji ta ce ka a saya musu makamai. Idan jirgi ya ɗauko daga Enugu sai ya zo Kano zai yi bambarma ya koma. Ba abin da za a iya tunkare shi. Suka zo nan ya mai da gudu. Suka ce a taimake mu. Jori ce to zan taimake. Suka ce to ba za mu koma ba hannunmu haka nan. Jori ce a je a buɗe duk inda rumbun makaman Nijar yake, banda na hannun soja da polis, na hannun bindiga nu gaba ɗaya a loda a mota a kai musu su kare kansu. Maitama Tuggar ba sai da yawo aka yi wannan, da yadda kuka yi ku yanzu da kuka haɗa kai da Bayarbe ɗan kudancin Najeriya, ɗan bakin teku. Faransa tana ziga ku, wannan Faransa da take ziga ku ta baku dalolin, ita ce ta zo ta ce mu haka muka tuna, mu muka yi hankali, mu muka waye, mu muka gane ku ƴan ina da kuɗi, ku da baku san ba zahin kanku. Ba yadda za a yi Nijar ta rushe, arewacin Najeriya zama lafiya. Maitama Tuggar ba sai da yawo aka yi wannan. Tuna da wannan Faransan nan da kuke tare da ita yau, wadda Tinubu yake kai kawo ya ɗauke ta Allah, wadda take sa ka kai bayanai ka zagi ƴan uwanka, saboda ai kai yaro ne baka san yadda ma ake neman kuɗi ba, tun da yake ya taɓa neman abinci da kanshi. Niger ce ta tsaya ma Najeriya da sababin Niger ce ta zama sababi Allah ya kare Najeriya ta kai inda take. Har babanka ya aiki tana Najeriya mai arziki ya samu kuɗi, har ka samu kuɗin makaranta. Da Niger ta janye muku, ta yi yadda kuka yi ta karɓi kuɗi. Da yanzu kai a gudun hira za a yi ka. Wallahi dai kai bara. Biya Tinubu. Ka biya Tinubu. In yau kai ne minista harkokin wajen Najeriya, ai gaba ba kai bane. Kafin kai nawa aka yi, biya Tinubu. Na ji Ɗan Bilki Kumanda ya yi wani bayani mai daɗi. Ya ce toho wannan gwamnati ta Asiwaju an cuce su. A sha Ɗan Bilki Kumanda, a sha an yi ɓanna. Gwamnatin demokuraɗiyya kai ne kace duk adalcin soja zaluncin demokuraɗiyya yi, kuma ya za ka ce zaluncin demokuraɗiyya wani abu ne kuma, ai ka haƙura. Ya ce daman 'yan arewa ne suka zaɓi Janar Olusegun Obasanjo, 'yan kudu ba su zaɓe shi ba. Da ya ci mulki sai da ya karya arewacin Najeriya kaf. Kuma wannan gaskiya ne, kowa ya san banki ɗin, duk bankunan Najeriya, arewacin Najeriya ba ta da banki ko kwada. Zamanin Obasanjo kuma aka kassara su, kowa san Bank of the North, wanda headquarter take Kano mai hawa 15, sai da aka maida shi gidan haya, aka maida shi ba banki ba, karya kuɗin. Duk bankin da yanzu yake Najeriya babu na 'yan arewa ko ƙwaya ɗaya. Zamanin Obasanjo aka yi haka, kuma 'yan arewa ne suka zaɓe shi ba 'yan kudu ba. Yanzu yau wannan Bola Tinubu mun ɗauka wancan dan yana Kirista ne kafiri. Yau Bola Tinubu ya zo da sunan musulunci da aka zaɓe shi, ƙuri'a 8,700,000 da wasu abu ne ya samu. Wanda ya ci mulkin nan da ita. Shi Tinubun ƙuri'a 8,700,000 ne da wasu ɗoriya a kai. Ƙuri'a 5,400,000 daga arewacin Najeriya ne, miliyan 3 ne kaɗai ya samu daga kudancin Najeriya. Dukkanta. Ko jihar shi Legas bai ci ba. Yau da kuka zaɓe shi, Sai ya maimaita irin abin da Obasanjo muku. In Obasanjo ya yi dan yana kafiri, to ashe wannan al'adar Yarbawa ce. Haka shi Ɗan Bilki kuma da ba in ji ni ba. Ya ce shi daman saboda Kashim Shettima ya zaɓa, ya yi shekaru kusan sha nawa a cikin Yarbawa, ya san baɗan arziki. Yanzu daga baya kenan sarka da bazawara. Yanzu ya ɗauke department na Central Bank ɗin Najeriya 11, sama da mutum 1000 da wani abu, ya mai da headquarter Lagos. Ya ce duk wani sashe na kasuwanci ai nan ba a kasuwanci. Jama'a, wurin da yake da wajen mutum miliyan 140 ba su kasuwanci, sai mutumin da wurin da yake da mutum miliyan 20. Da Allah ne ba kasara mutane ba ne? To abin da nake so da in gaya ma Ɗan Bilki Kumanda. Yo, Ɗan Bilki Kumanda, idan an kashe arewacin Najeriya aka gyara kudancin Najeriya, ka ce babu Bayarbe ko ƙwaya ɗaya da ya gini, in ya samu kuɗi zai yi gini a Abuja, sai dai ta yi Lagos ko Ibadan yayi. Lagos da Ibadan ba Najeriya ba ce? Najeriya ce ko ba Najeriya ce? Dan an kashe Kano, an kashe Katsina, an kashe Bauchi, an kashe Sokoto, an kashe wannan Yola, an kashe Dutse, an kashe Maiduguri, an kashe Jalingo, an kashe Birnin Kebbi, an kashe Gusau, an kashe Kaduna, an kashe Makodi, an kashe Lahiya, an kashe, an kashe. Amma an raya Ibadan, an raya Lagos, an raya Shagamu, an raya, an raya, an raya ko? Ba cikin Najeriya ba ne? Ba sai ku koma can batun da ƙasar ku ce ne, one nation, one district, ku ci abinci a can? Amma kana ga ya kamata ku nemi haƙƙinku, ƙasa ɗaya kuke. Ba ku yarda ba a tauye ku, amma kun yarda mu 'yan Nijar, Faransa ban mu iyaka ɗaya, ba yaran mu ba ɗaya, ba addinin ba ɗaya, wato yankin da muke ciki ma a duniya ba ɗaya ba ne. Kun amince mu sallama kanmu mu miƙa ma Faransa dukiyarmu mu ta kashe mu. Amma ba ku amince ba maƙwabtanku musulmi su ama Bola Tinubu dan sun kashe ku, ai sai ku haƙura. Shekaran yau kake cewa tun da dai ‘yan Nijar sun ƙi mulkin demokuraɗiyya, kuma kwasan demokuraɗiyya karnukan farautar Turawa ne. Duk ɗan demokuraɗiyya Turawa ke ginawa, bai gina ‘yan uwan shi. To tun da mun ƙi mulkin demokuraɗiyya, a rihe ƙasa, a kulle ƙasa, a ɗaure ƙasa, yunwa da talauci da rashin magani har su ishe su, talakawa su yi bore da kansu, su zo su ce waɗannan sojojin ku zo ku haɗa su, he mu mu zo mu haɗa su da sojojinmu da na Faransa da na ina, mu kakkashe su, mu yaɗa demokuraɗiyya. Ba haka bai faɗi? Kuma shi ma wancan mai tamatiga ba haka bai faɗi? Za mu ɗaure ƙasar, ba za a ɗaga takunkumin ba, sai da kansu sun ji wuya, sun yi bore. Ministan harkokin wajen Najeriya, ai na gaya maka kan amu bore he an muku. Shekaran jiya Litinin a garinku, kai a Kano kake. To Kano suka yi zanga-zanga suka ce yunwa ta ishe su, ana demokuraɗiyya bakku da takunkumi, he na Allah ga demokuraɗiyya, in demokuraɗiyya arziki ce, me ya ka yunwa? Mai tamatin ga maganin yunwar da ake a jihar Kano, su Kanawan suka ce yunwa ta ishe su, wannan musiba ta ishe su. Yunwa, yunwa suka huto titi jihar Neja. Idan ko Kano da Neja suka yi zanga-zanga, to kusan mutanen Nijar suka yi zanga-zanga. Domin akalla bar Kano a mutum miliyan 15, bar Neja a mutum miliyan 6, mutum miliyan 21, in Nijar ta mutum miliyan 27, saura mi ɗan kaɗan ya rage. Yawan adadin Nijar sun muku zanga-zanga, kuma bayan kuma suka ce yunwa ce ta ishe su. Yanzu ma gashi nan kaga ana wannan, wai sai ku kai kuna cewa a'a, wai jam'iyyun adawa ne suka ziga su. A da Allah kuna da hankali kwa? Ku yan APC za ku ce PDP ta ziga mutane? PDP da kuka ce kun mata zindir, kun mata zigidir, kun mata sintir, kun mata wanwar. Kuka ce kuma PDP zigidir, kun mata wanwar, kun mata sintir, kun mata tumbur. Kuka ce in ka san kai sata ka gudu. Kun ce barayi ne. Yau he gashi ku kuka yi sata, ku za ku gudu. Yau ana cewa ku gudu, ku ba ma ana cewa talaka ce suke cewa yunwa ta ishe su. Yanzu fa ba talaka ba aiki da yake nema.
A'a, ba kuɗi bai ke nema, ba riga bai ke nema, abin da zai ci masara ce ta kai naira 60,000, 60,000. Duk mutumin da yake da albashin 50,000 a wata, to bai iya sayan bahun masara da kuɗin shi, sai ya nemo ramcen 10,000. To in ya sayo ta, ina kuɗin niƙa, ina kuɗin gishiri, ina kuɗin daudawa, tiri alaihi ma ruwan miya da ruwa baki da gishiri, shi ma bai da kuɗinsu. Talakawan ku da kuka ce kun sa ba Nijar takunkumi, sai yunwa ta kashe mu. Mu yanzu ga mu ban mu da yunwa, ga mu hankalin mu kwance muna cin shinkafa. Na rantse da Allah, shinkafa ma har da nama. Kuma ban gaba lokacin da kaji suka arha, yanzu kawai kaji da ɗarinka da 50 he ka bada a yanka maka hankalin ka. Ina maganar za ku sa mana takunkumi mu matsu, da mu da kuwa ya matsu? Wai me ya sanya ba kwa fahimta? Allah yana muku bayani kun ga da ganewa. Qulun duru ma za fi samawati wal ard
قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون.
wa ma tughni al ayat. Ku yi dubi mana ababen da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai, ku gane gaskiya, ku gane ɓanna, ku gane ƙarya, a raba muku ƙarya da gaskiya. Duk da ma wa ma tugunil ayatu wan nuzuru, gargaɗi da ayoyi da za su ganewa masu shan hankalin mutane, mara imani ba sa mushi amfani. Da kuna ganewa magani wa abin da duk duniya ba a taɓa bai, kuka saka takunkumin zawwan magani. Daidai lokacin da ake ciki na watan Yuli na 7, tsakiyar malka-malka ta ruwa, wanda a watan Oktoba, wannan Ogas, da watan Satumba mai zuwa, a nan ne ake zazzabin malaria wanda yara da mata dubbai suke mutuwa, sai kuka rihe magani. Shi kuma Allah ya riƙe malaria, bana ba a yi ta ba. Kun riƙe maganinta bai zo ba Nijar, Allah ya riƙe malaria. To wallahi ba a yi malaria bana a Nijar. Wannan bai zame muku aya ba? Wannan bai zame muku aya ba. Ya kai ɗan Kano, ya kai minista harkokin wajen Najeriya, je ka su ziga ka dan Allah. Abinda nake so da ku da mutanen Cote d'Ivoire, in kun isa, in dai hakku ɗiya ne na hala, in haukanku ya kai hauka, ku ziga Tinubu ku ce ya kori duk 'yan Najeriya, 'yan Nijar. Idan Tinubu ya kori 'yan Nijar, ba shi bane ya fara. Kora wannan kuturu bakon miki ne? Kuturu bakon kurji ne? Lokacin da Najeriya madara Peak Milk take sile da sisi, bayan ba take wajen 300, kuma ba 300 shanta, lokacin take sile da sisi kama an bar ta kyauta. Lokacin nan ne Shagari ya ce 'yan Nijar ta bar kasai. Shekara 10 da bayan taya sai yaƙi da muka yi na Biyafara. Shagari ɗan Sakkwato, garin Shagari nan aka aihe shi, tirakin Sakkwata ne a masarautar ta Sakkwato. Ya samu wannan Ali Baba shine ministan cikin gida na Lanteruwan na Najeriya, ɗan Adamawa ne. Suka haɗu suka ce su kori 'yan Nijar sun kawo musu talauci, amma 'yan Labana ƙwarori da suka ka ƙwaya da silima da bindigogi da kidnapper da waye, ba su cuce su ba, aka kori 'yan Nijar. Yau dan yanzu ka kori 'yan Nijar sai mi? Daman 'yan Nijar ɗin da suke zuwa Najeriya ba wanda arziki ya kashe Najeriya. Wannan jarabar da Faransa take mu muka kore ta, shi ya kai su Najeriya, shi ya kai su Cote d'Ivoire ɗin, shi ya kai su Kamarun, shi ya kai su ina. Duk inda kake ga ɗan Nijar ba daɗi ba ne ya kai shi, wuyar da Faransa ce ta sa shi, talaucin da Faransa ta kakaba mishi ne ya sa ya gudu ya bar ƙasar shi. Yau mun kore ta, ba sai kun koro su ba, ku ba da shekara ɗaya, 2025, 2025 za a ga sun baro ku. Ƙwarai. Yau da suwa suka je Najeriya. Wanda za ka koro mai gadi ne ka koro da shushana da mai shayi a elbuta. Sewa? Eh? Sai mai dako. Sewa? Sai mai garuwa.
Daga nan sai wa? Sai mai tuka mota, direba da zai tuka da hajiya kai shi ko tuka hajiya. Daga nan sai wa? Sai mai gadi. Daga nan sai wa? Sai mai wanke ma Alhaji rigunan shi. Daga nan sai wa? Sai kuku mai dafa abinci. Ba wanda yake ɗaukan albashin 200,000 a cikinsu. Albashin nasu bai isa ba su ci bare su ciyar da iyalansu. Idan kun koro su sai mi? Mai arzikin shine mai yin biredi. Wannan biredi ba bulanjeri ba ce fa, biredi ne wannan da ake kato, da yake dukan kato, da yake kwabawa a samu tahuna ta nika a saida. Arziki ne, ƙaramar sana'a ce. Ba su wani 'yan Nijar ɗin suke can? Koro su. Wanda suke Cote d'Ivoire ɗin, ku ce ma Alassane Ouattara ya koro su, ban mu cikin sai da tunda sai diyawo ta gama mu da ku tun wancan zaman da aka yi, ku baka sani baka tambayi ubanka kafin sai diyawo an zamna ko ba a zamna ba. Mutanen ku sun yi arziki a nan, namu sun je can ko ba su je ba. Tunda yanzu kun ɗauka sai diyawo ce kaɗai magaman mu, to bu ban mu cikin ta, koro su. Amma sai dai abin da za mu gaya maka, mu mun buɗe Nijar, duk ɗan Afirka yana da haƙƙin ya zamna. Ko da sai ba he ɗan Kamaru a sai da yawa yake, na Chadi a sai da yawa yake, suna zama Najeriya ko ba su zuwa Najeriya? Yaro, kakkare na ban hankali mana, dan kawai an ɗauke ka an naɗa ka wani ɗan mukami. Abin da ya sanya kai aihuwar gari ce, tun da kake baka taɓa nema ma kanka ₦100 da za ka yi riga ba. Ka san duk wanda da aka aihe shi an gyara mishi gabai, uban shi yayi wani aiki na gwamnati, an ɗauki kuɗin al'umma na ƙasa an gina shi, ya tashi ya aihe ɗan shi, ɗan ɗauka yake kowa bai san ba komi. Da ka taɓa nema ma kanka riga, da ka san mecece Nijar. Amma yanzu ku ziga Tinubu, in ya ƙare da ku, ai ministan harkokin wajen ai akwai Yarbawa, su za su yi shi nan gaba, ba kai ba za ka yi. Yanzu dai ya ƙare ya sallame ku. Ka kalli duk wata ministry mai tsoka, ku aka ba. Ministrin ilimi ba ku ba aka ba, saboda ba ku da ilimi, kuma ba a yin shi, an hana da kwal a ƙasar ku, ana kashe masu wannan. An kai muku ministan ilimi? Ministan wannan kasuwanci ba ku ba. Ministan eh a ministan jiragen sama, duk inda za a samu alheri na ci gaba, na lahiya, na kuɗi, na ku aka ba ku na tsaro, don ku kuke kashe kanku. Aka ba ku ministan tsaro Alhaji ɗan kasuwa, ɗan kasuwa san tsaro. Shi ɗayan na Gusau shi ma a garin nashi tsaron yake. Shi hobi in ka bashi bindiga bai ba halbawa. Aka mai ministan tsaro nan na gashi ya sa kayan soja kaman saman jawan na cikin tiyatar. Yau dan an baka ministan tsaro ba bindiga halbawa, mai da kama ku ci ne kai? Kai ne kake tsaron? To duk masu tsaron, kumandodin tsaron ai ba naka ba ne. Bare na makan kalima ne. Kai da aka baka ministan harkokin waje dan kai ta wannan dimuwan ne. Yanzu baka shi ba kana yi? Kana wani kama kame, kana wani kama kame, duk abin da kuke gurin ya samu Nijar, mun san ba 'yan Najeriya ba ne. Iya ku ne, gwamnatin Najeriya ce kadai wannan executive member, members ɗinku daga kan shugaban ƙasa zuwa ga ministocinku, banda wannan sanatoci, banda rep, banda gwamnoni, banda kwamishinoninsu, banda 'yan kasuwarku, banda 'yan horar hularku, banda lauyoyinku, banda ƙungiyar da ta are, banda malamai, banda saraki. Wannan duk suna tare da al'ummar Nijar. Ku dai da Tinubu ya ɗauko ya ba mukami, ku kaɗai ne kuke ci. Mun san ku tsiraru ne, dan Allah ku ziga shi duk abin da zai yi. Kuma da kuke cewa kun rihe sararin samaniya, to hemi kan ɗan Nijar ɗaya hau jirgin sama ya tafi wani wuri, he ɗan Najeriya 20,000 ya hau. Ba haka bane? Kuma sannan wurin zuwan naku gaba ɗaya, wurin ibadar taku duka Turai ce. Turai ina take? Daga Najeriya Turai ina take? Arewacin duk wani jirgin da zai tashi daga Najeriya ya tunkari Faransa, ya tunkari Ingila, ya tunkari Jamus, inda kuke bauta ma, to sai ya ƙetare kan Nijar. Wannan mun san ba wani abu ne ya sa Tinubu ya haka da ku, dan a kashe irin su Ɗahirin Bangale, tun da Nijar tana ba su ɗaukan alhazai. Kaga aka gurguntar da shi, shikenan dan abin da shi ma mai arzikin an gurguntar da shi.
Ku ne kuke gabar gabar tubu kusa karewa sai kun gama nikan kun kagarin muna nan za ku zo ku ce Nijar da Allah mun zo wurin ku gaya mana yadda ake kin demokuraɗiyya. To bari in gaya muku 'yan demokuraɗiyya. Mun bar demokuraɗiyya har abadan lahi ban mu kamnata. Kuma wanda yake son demokuraɗiyya ba ma son shi. Kuma ina sanar da ku, na rantse da Allah demokuraɗiyya kafirci ce. Demokuraɗiyya zalunci ce. Demokuraɗiyya bautar wani gunki ce ba Allah ba. Ba mulki ba ne wanda aka yi don a taimaki al'umma. Ina so ka gaya mani ƙasa ɗaya tak a Afirka da take demokuraɗiyya al'umma take zama lahiya. Mun sha yin wannan bayan lokacin. Mun sha yin wannan bayani muka tambaye ku Najeriya ba ku zama lahiya demokuraɗiyya kuke. Kuma musibar ba ta shigo ba sai da demokuraɗiyya ta shigo. Kafin demokuraɗiyya ta shigo babu wannan kashe-kashe. Haka ne? Mun gaya muku duk abin da aka yi a Mali na kashe-kashe ƙarƙashin demokuraɗiyya ya fara. Na Burkina ƙarƙashin demokuraɗiyya ya fara. To yanzu ga wannan Macky Sall ya ce zai yi tazarce, ya ɗaga zaɓe. Tazarce ce yake so, yake ganin yanzu ana wannan rigima ta ECOWAS kaka za yi irin yadda Alassane Ouattara ya yi manda ta uku. Wannan ya nuna mana ku 'yan demokuraɗiyya, ku 'yan ECOWAS ƙarya ce kuke. Sanda Alassane Ouattara ya zo ya nemi manda ta uku, me yasa ba ku taka mishi birki ba irin yadda Tanja kuka taka ma Tanja? To da Allah ya taimake mu, yanzu mun gano Allah ya gwada mana gwamnatin Najeriya ita ce maƙetaciya mai hasadar ƙasar Nijar. Mambobin gwamnatin Najeriya kuna hasadar Nijar ne, kuna baƙin cikin Nijar ne ta yi arziki, kuna baƙin cikin Nijar ta samu wadata ne. Duk arzikin da muke da shi kuna baƙin ciki mu more shi, so kuke wani more shi. Dalili kwa Allah ya mana ishara, shi Allah yana da hikima. Sanda Tanja a 2008, 2009 har zuwa 2010 da aka yi juyin mulki na Tanja. Sanda ake wannan abin, kamun lidiye na mulkin CEDEAO yana hannun Najeriya. 'Yar'adua. Su ne suka sama Nijar takunkumi, kuma su suka zo suka turo Janar Abdulsalam Abubakar ya shirya juyin mulkin Nijar. Dan kan mu kubuce mu yi arziki, mu ci arzikin mu, suka shirya juyin mulki aka maida mu bautar Faransa, har aka kawo mana wannan kashe-kashe. Duk ɗan Nijar ya fahimci cewa Tanja alheri ne da Allah, ko ba ku fahimta ba? Wanda ya yi sanadiyyar kautar muku da Tanja, sharri ya muku ko taimakon ku yi? To na gwamnatin Najeriya ce wannan mugunta ce, saboda mi tana son kullum ta gama a kaskanci. Sannan gwamnatin Najeriya a wannan zamanin sai da mulkin ya koma na CEDEAO ya koma Najeriya ƙarƙashin Bola Tinubu. Kaga wuta bata cikin tsarin da ake, ai Cote d'Ivoire sun saba da Mali, kuma daga Cote d'Ivoire ake ba Mali wuta, Cote d'Ivoire ta yanke mata bauta ba. Amma ku da Bola Tinubu kuka ziga shi har abin da ba a yi aka yi. Ai mu kun kama hari, kar ku ce mu yaƙi da mu da ku ai ya ƙare, he an yi mi. Duk mutumin da ka rihe shi kace so kake yunwa ta kashe shi, da ka halbe shi da bindiga da ka kashe shi da yunwa duk ba ɗaya ba ne. Wannan idan da a lokacin kuna da ikon lumfashi mu ba mu lumfasa ba. To Allah ya raya mu ga mu lahiyan mu lau sama da yadda kuke. Kuma wallahi ko ku ji daɗi ko ku yi baƙin ciki, duk baƙin cikin ku sai dai yayi. Kayan Nijar yau yana hannun Nijar. Yau kamar yadda Abubakar Ladan Zari ya ce ba wani bare yau mai mulki mu ko kankan ba a tsakankaninmu, ko ma can da biyar banka ba mai mama kankan ba ya ɗauki iraniyon ya je ya gyara ƙasar shi. In baƙin ciki zai kashe ka tigga ka tahi ka mutu, Baransa ba ta ɗauki ba iraniyon tigga. Faransa mun hana ta sata iraniyon ɗinmu, mun hana Amerika ta cuce mu, mun hana kowace shegiyar ƙasa ta sace mu zinare. Sai an gan mu da zinaren mu, sai an gan mu da dukiyar mu, da san me so da ƙin me ƙi. Yanzu ya rage gare ku, amma mu mun san talakawa. Ko yau jama'a, ɗan Najeriya maka sallama, ba shi wurin zama, ba shi wurin kwana, ɗan uwanka ne. Ƙyale su. Allahn da ya wulaƙanta su ya taimake mu, Allahn zai ci gaba da wulaƙanta su. Amma idan kuka wulaƙanta ƴan uwanku, kun yanke zumunci, sai Allah wulaƙanta ku.
Kar ku zagi ɗan Najeriya, bai sani ba, ba abin da shahe shi. Kar ku kori talakan Najeriya, wanda ya zo neman sana'a ku bashi, wanda ya zo neman wurin zama ku bashi, ku ƙyale Yarbawansu, ku ƙyale Ibansu, ku ƙyale Hausawansu, kowa ku ƙyale shi, su su koro namun mu gama da nasu da namu duk mun riki. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayka.